Dausayin Mata, shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na Dausayin Mata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي الكريم. Yan uwa mata masu kallonmu a ko'ina zagayen duniyan nan, Allah mai kowa mai komai ya sake haɗa mu da ku a daidai wannan lokaci a cikin ƙayataccen shirin ku, shirin Dausayin Mata, shirin da ke tattaunawa akan gudunmuwar da 'yan uwa mata ke bayarwa ga sha'anin rayuwa domin bunƙasa ta da ci gabanta. Ba tare da ɓata lokaci ba, a yau za mu tattauna da ni da Malama Juwairiya Usman daga jihar Bauchi akan yanayin da ya dace ko kuma ya kamata a yi zaɓe a kansa, da muka tsatsara tambayoyi kamar haka: Wace irin sifa ce ya kamata 'yar uwa mace ta fita a kanta idan za ta je wajen jefa ƙuri'a ko kuma wajen zaɓe? Wane ne ya kamata ta zaɓa? Ta ya za ta yi zaɓen? Me za ta yi bayan ta ƙare zaɓe? Mahimmancin gudunmuwar da 'yan uwa mata ke baiwa a kan sha'anin siyasa ko kuma zaɓe. To kafin nan zan tattauna akan cewa a 'yan uwa mata sukan ba da gudunmuwa da dama a fagen rayuwa, kamar yadda za mu gani a yau yadda suke ba da gudunmuwa a kan ɓangaren siyasa. Daidai ne wannan siyasar ta jiha ce ko kuma ta local government ce ko kuma ta federal government ce. To ba tare da ɓata lokaci ba, zan so in lalubo Malama Juwairiya idan tana tare da mu domin ƙara samun cikakken bayani. Assalamu alaikum, Malama Juwairiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, barka da yamma.
Malam, idan Allah mai kowa mai komai ya ba mu dama, za mu tattauna ne akan yanayin kaɗa ƙuri'a ko kuma zaɓe.
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Sai dai sautin ya ɗan yi ƙasa, malama.
Tam kamar yadda yawa kamar yadda kai bayani, yau za mu tattauna ne game da zaɓe.
Na'am.
Haka ne malam, kana ji na yanzu?
Haka ne, sai na fara da tambaya ta farko: wace irin sifa ce ko kuma yanayi ne ya kamata 'yar uwa ta fita domin tafiya wajen zaɓe?
Alhamdulillah. A matsayinki na 'yar musulma, ya kamata ki sani cewa ke uwar al'umma ne.
Na'am.
A duk yadda kika kasance ana koyi da ke kuma ana so a yi alfahari da ke.
Na'am.
Saboda haka zaɓe ya kama, za ki fita ki tafi zaɓe. Yadda ya kamata ki kasance a siffa shine a suturanki na musulunci. Zaɓe da yadda zai kasance bana, za a tafi, idan an je za ki je ki abubuwan da ya kamata, watan za a yi dangwalan faratuna kenan, watan amtsinki, yatsunki za a gwada su. Saboda haka idan an je ƙarfe 2 daidai, ƙarfe 2 daidai za a fara tantancewa, ta za a fara kirgen mutane a layi. To yadda za ki kasance na farko shine za ki tafi da abincinki, ki yi ƙoƙari ki tafi da abincinki.
To kenan ba Na'am.
Na farko kenan. Abu na biyu, idan kina goyon yaro.
Malama, kenan a nan ke ba takarda ce za a bayar aje a cikin akwati a saka ba?
Na'am. A yadda dai za ta kasance tukuna malam, bar mu je kafin mu je wannan wurin tukunna.
To.
Yawwa, kafin ta je din nake nufi, kafin ta je wurin tukunna ya kamata ta tabbatar da ta tafi da abincinta, ta tafi da ruwan da za ta sha, ta tafi da abun sallarta.
Na'am. Na'am. Na'am.
Domin wuri ne wanda in aka je ranan babu zirga-zirga, babu abun hawa. Kuma idan kika isa wurin, saboda yanayi na mutane, wataƙila kafin ki ce za ki je, kin je kin kama layi, za ki dawo gida, za a samu matsala.
Eh.
Matsalar da za a samu shine tunda babu abun hawa.
To.
Wataƙila kafin ki dawo ki ce za ki zo ki girki, sun ce za a fara kirge ƙarfe 2 daidai.
Eh. Na'am.
Duk matan da ba ta layi a ƙarfe 2 daidai za a samu matsala, domin ba za a ƙirga da ita ba, ko da ta kama layi.
Na'am.
Don haka tun daga gida za ki wannan shirye-shiryen.
Eh.
Ki sani cewa in kina da yara, ki ɗauki, kina goyo ne, ki ɗauki abincin yaron ki.
Na'am.
Abinda idan yayi kashi bayan gari ko in yayi fitsari zaki gyara masa.
Mm.
Sannan ki ɗauki abin sallah da zaki sallah in lokacin sallah yake. Sannan ki tanadi ruwa da zaki tafi da shi.
Mm.
Wannan shine. Sannan kuma ki sa sutura na mutunci da zai rufe miki jiki. Sannan idan kin je wurin, ki kame kanki, ki san abin da zaki. Wannan shine yanayi na tsari na farko da ya kamata ki tafi da shi.
Na'am.
Sannan idan kin je wurin nan, in kika je wurin, yadda za a tantance ki din, abin da ya kamata ki sani shine wuri ne ba wurin surutu ba, ba wuri ne na musu ba, ba wuri ne na cece kuce ba.
Na'am. Na'am.
A'a, wuri ne da za ki je ki kaɗa ƙuri'anki domin tsoron Allah ya kai ki wurin.
Na'am.
Domin ki sani wannan kaɗa ƙuri'an naki da zaki ba kanki kaɗai kawai kike wa ba, kina wa mutane da dama. Saboda haka wani irin mutane kike wa? Yasa na ce ki tafi a matsayinki na uwar al'umma, yadda za ki kasance kenan. Na farko, za ki ƙara ƙuri'an nan ne ba ma ke kaɗai ba, ma 'ya'yanki da ba su kai kaɗa ƙuri'a ba.
Mm.
Abu na biyu, akwai marasa lafiya da suke asibiti. Abu na uku, akwai tsaffi wanda suka riga sun gajiya ba za su iya zuwa ba. Abu na huɗu, akwai 'yan gudun hijira wanda ba su da dama su koma inda suke saboda larurar rayuwa da ya same su, sun zo wani gari, katin zaɓen su kuma ba zai amfani a wannan garin ba.
Na'am.
Abin da ya biyo baya, akwai mahaukata wanda dukkan su kina representing ɗinsu.
Mm.
Dole ki zama to tukuna kin yi tunani kafin ki jefa ƙuri'a. Wannan shine yanayin da mace ya kamata ta kasance, Malam Yusuf.
Na'am. To malama, su mata layin su daban ne, su ma maza layin su daban, ko kuma a cakuɗe ake?
Ba a cakuɗa ake ba, malam.
Na'am.
Layin mata daban, mu dai a arewa. Mu dai arewa nan, layin mata daban, layin maza daban, ba a haɗawa.
Na'am. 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 Na'am.
Layin mata daban, layin maza daban. Wannan shine, malam.
Na'am. Na'am. To sai tambaya ta biyu malama, wane ne za ta zaɓa? Wannan kuma za mu ce ita ce ta sani.
Madalla.
Na'am.
Yawwa, abin da ya kamata duk wacce za ta yi zaɓe ko wanda zai zaɓe sani, akwai hakki guda biyu.
Na'am.
Na farko, akwai hakkin masu zaɓen. Na biyu, akwai hakkin ɗan takara.
Mm.
Wane ne ɗan takarar da ya kamata kowa ta zaɓa? Na farko shine malamai sun yi magana akan abubuwa guda biyu da ya kamata a duba wajen zaɓen shugabanni.
Mm. To.
Na farko shine mai ƙarfi, wanda wata mai ƙarfi ake nufi kenan wanda yake da ƙarfin aiwatar da wannan aiki da za a ɗaukar, ba wai ƙarfi na jiki ake nufi ba, a'a, yana da ilimin da zai aiwatar, ya iya mu'amala da mutane, yana da amana.
Ok, suna mm.
Abu na biyu shine an aminta da shi, yana kuma da amana, yana kuma da amana.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
Wannan shine kaɗan daga siffarsa.
Eh.
Sa'annan akwai wani abin da ya kamata mu sani shine wanda ya kamata ki zaɓa shine wanda ya cancanta.
Mm.
Wanda ya cancanta nan da ya kamata ki zaɓa, akwai lokacin Sayyidina Umar.
Mm.
Ya kamata mu sani yaya aka yi lokacin Sayyidina Umar.
Mm. Na'am.
Lokacin Sayyidina Umar, lokacin da Sayyidina Umar yake sallah da za a kashe shi.
Eh.
Lokacin za a kashe shi sai ya yi sallah, yana sallah lokacin da Abu Lu'lu Majusin nan ya caka shi da wata wuka mai baki biyu.
Lu'lu'atul majusi. Na'am.
A lokacin yana yayi raka'a ta farko, yayi raka'a ta farko ya kabbara. Amr bin Maimun ya ce tsakaninsa da Sayyidina Umar mutum ɗaya ne, ya ce ya fara karatun Fatiha sai muka ji yana cewa wani kare ya cije ni, wani kare ya kashe ni. Ashe wannan ba magujan ne ya daba masa Sayyidina Umar wuka.
Eh.
Lokacin da ya soke shi da wukar sai ya fasa masa blada, watan inda fitsari ke zuba kenan, sai fasa masa.
Mm.
Sannan wannan lokacin ya sai fada cikin masallaci wannan mutumin. Da ya fada cikin masallaci ya dinga sukan jama'a, Malam Yusuf, yana soke mutane, yana soke mutane.
Mm. Eh.
Sai aka kama shi.
Ya haukace kenan.
Da ya tabbatar da an kama shi, yawwa, ya haukace kenan.
Mm.
Da ya tabbatar da an kama shi za a kashe shi, kawai sai ya soke kanshi da kashe kanshi da kanshi.
Mm. Na'am.
Lokacin da ya kashe kanshi da kanshi sai aka dawo kan Sayyidina Umar. An dawo kan Sayyidina Umar, likitan da ya zo ya duba shi sai ya ce a kawo masa wani ruwa da ake kira ruwan na ɗin nan. To ruwan ana yin shi ne da dabino, ruwa ne kamar zoɓo haka, sai aka kawo, sai aka ba Sayyidina Umar.
Na'am.
Lokacin da aka ba Sayyidina Umar wannan ruwan ya sha, shikenan sai ruwan kawai ya kwarara ta kan cinyarsa. Wato wannan daɓa wukan da abin makamin da ya daɓa masa ya masa illa har komansa ya fashe yana zuba a waje.
Mm.
Shikenan sai ya sake cewa a kawo madara.
Subhanallah.
Yana kawo madaran nan ya sake bashi, sai sake zuba.
Ya sake zuba. Shi kenan sai wannan likitan ya ce masa, ausi ya amirul muminin, ya ce ka yi wasiya ya kai shugaban muminin.
Eh.
Sabai ma suka ce masa, ya amirul muminin, ya yi wasiya, ya yi wasiya, sa'annan kuma ya zaba musu shugaba. Sai Sayyidina Umar ya kasance a wannan abin da ya fara na farko shine ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kalifancin wanda zai ci gaba da jagorancin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ji Sayyidina Umar ya ce da ido na bai kai kan wani ba bayan waɗannan mutane.
Na'am.
Na farko sai ya ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da su, sai ya ce a nema masa Sayyidina Aliyu, ɗaya kenan. Ya ce a nema masa Sayyidina Umar, biyu kenan. Sai ya ce a nema masa Zubair, sai ya ce a nemo masa Talha bin Ubaidillah, sai ya ce a nemo masa Sa'ad bin Abi Waqqas, sai ya ce a nemo masa Abdurrahman bin Auf.
Na'am.
Sai ya ce a cikin sahabbai, ya ce bai ga wanda ya fi waɗannan guda shidan ya ambata, ya ce bai ga wanda ya bi su cancanta ba.
Na'am.
Bayan an nemo su sai ya ce musu, ku je ku ji tsoron Allah, ku je ku cire shugaba a cikin ku. Su kenan guda shida.
Allahu akbar.
Daga nan sai Sayyidina Umar ya ci gaba da wasiya, ya ce duk wanda ya zama shugaba ya riƙe mutanen Madina a lokacin da kyau, domin sun zama sutura wa musulunci.
Allahu akbar. Na'am.
Ya ce duk wanda ya zama shugaba ya riƙe muhajirai da kyau, don sun bar gidajensu da dukiyoyinsu domin rakiya wa addinin Allah.
Allahu akbar.
Ya yi ta wasiya, ya yi ta wasiya, daga ƙarshe sai ya cika.
Na'am.
Bayan an binne Sayyidina Umar an dawo, sai waɗannan mutane guda shidan nan suka shiga mitin. Abdurrahman bin Auf ya ce mu ji tsoron Allah, mun san wanda suka fi mu cancanta a tsakaninmu. Ya ce mu fidda mutum uku, sai mu zaɓi shugaba a tsakanin wayannan mutane guda uku. Sai Zubair bin Awwam ya ce na janye takarata, na bar masa Sayyidina Aliyu. Ya ce na rantse da Allah, iya wanda na fahimci ya cancanta shine Sayyidina Ali. Sai Talha ya ce na janye takarata, na bar wa Sayyidina Usman.
Na'am. Eh.
Ya ce ni, ya ce iya fahimta ta wanda ya cancanci ya jagorancin mu shine Sayyidina Usman. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce shi ma ya janye takararsa, ya bar ma Abdurrahman bin Auf. Sai Abdurrahman bin Auf ya kalla Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu, ya ce a cikin ku biyu na, a cikin ku biyun nan waye zai janye ma a dan uwansa kujeran nan wa dan uwansa? Sai mu bar mu wanda ya janye shi kuma ya zaɓi shugaba. Sannan sai shugaban nan kuma za a bashi ne tabbatar da za a shugaban za mu bar masa amanar musulunci, mu bar masa amanar Allah. Sai ya duba tsakaninsu, sai kuma ya ji tsoro tsakaninsu da Ubangiji wanda ya fi cancanta, domin mu bar masa amanar Allah, mu bar masa amanar musulunci da musulmai.
Na'am. Ƙasa. Na'am.
Sai Sayyidina Usman da Aliyu suka yi shiru suna jugun jugun. Sai Abdurrahman ya ce ya yarda tsakaninsu zai zaɓa kenan tsakaninsu zai fidda shugaba. Idan sun yarda tsakaninsu su biyu zai fidda shugaba, wanda su sani amanar Allah ta ci shi idan ya zaɓi wanda ba shi ya fi cancanta ba.
Na'am.
Idan ya zaɓi kusanci da a tsakaninsu kenan, ya zaɓi ya duba don kusanci ko kuma ya duba soyayya da wani ku ya sa ya zaɓe shi, ku bar ni da amanar Allah.
Na'am.
Sai Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu suka ce mun yarda da riƙe wannan da wannan zaɓin da kai. Shikenan sai na Aliyu shi ma ce bayan sai na Abdurrahman bin Auf ya ce idan sun yarda to zai zaɓa. A lokacin sai ya ɗaga ni, sai ya kalli Aliyu, sai na Aliyu sai ya ce masa mun san kusancinka da manzo sallallahu alaihi wasallam da babanka da baban annabi tsatso ɗaya suka fito. Sai Sayyidina Ali sai ce Sayyidina Ali mun san rawar da ka taka a musulunci, ka san babu yanda ba zuga nake maka ba, ka san kuma na san gaskiyarka, na san abin da za ka yi, na san wa'annan duk gaba ɗaya.
Na'am.
Sai ce idan aka ce yau an zaɓi Sayyidina Usman, an aka zaɓi Sayyidina Usman, na san saboda karamci irin naka za ka masa biyayya. Sai ce wallahi, ya rantse da Allah ya ce wallahi.
Na'am.
Sannan sai ya koma da Sayyidina Usman ya sake riƙe hannunsa ya gaya masa kwatankwacin haka. Daga nan sai ya riƙe hannun Sayyidina Usman sai ya ce na yi maka mubaya. Abdurrahman bin Auf kenan ya ce na maka mubaya. Shikenan Sayyidina Aliyu ma ya yi masa mubaya, sauran mutane suka masa mubaya.
Allahu akbar. To suka yi musu baya to.
Malam mu duba anan mu gani.
Na'am. To yanzu ita malama
Dukkan su nan ka duba mulki ne. Na.
na'am, ita malama yanzu a wannan kamar ga ɗan uwanta wanda ta sani, Ga ɗan uwan mijinta, sannan kuma ita ga wanda take so, sannan ga wanda yake bayar da kuɗi, a cikinsu wane ne za ta fifita?
Na'am. Madalla. Malam, shi yasa da ɗauko wannan kissa na Sayyidina Usman da sauran sahabbai nan.
Na fahimci. Eh,
Na Sayyidina Usman.
na fahimci kissan inda ta dosa.
Madalla. Na ki sani cewa yawa malam, yawa ki sani cewa a matsayin ki na ƴa mace, wallahi tallahi cancanta ibada ne, zaɓen nan kuma ibada ne.
Na'am.
Shi yasa na fara da cewa akwai hakkin mutane, hakkokin mutane da yake kanki, ba wai ke kaɗai ba ne.
Na'am. Eh.
Duk wanda zai ɗauki kuɗi ya baki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake magana a wani wuri, ya ce akwai wasu mutane guda uku wanda subhanahu wata'ala ba zai kalle su ba, zai musu rahama ba ranar gobe kiyama. Su wane ne? Na farko shine mutumin da yana tafiya a jeji, ya sha ruwa, ruwa ya rage, ya san ruwan ya rage, ga wani ya fito da yunwa da kishin ruwa, ya roƙe shi ya hana su.
Mm.
Allah subhanahu wataala ba zai masa rahama ba, ba zai kalle shi ba. Mutum na biyu shine wanda ya je dan kuɗi ya zaɓi shugaba ba dan cancanta ba, ya ɗauki kuɗi ya bashi, ya karɓa dan abin hannunsa ya karɓa.
Mm. Mm. Mm.
Idan ya bashi yadda yake buƙata, ya yi murna, ya yi hele, ya bi shi. In bai bashi ba, ya zage shi.
Mm. Mm.
Wannan shine mutum na biyu da Allah ba zai kalle shi ba ranar gobe yanzu sai halitta na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Mutum na uku shine inda aka yi siye da sayar, yake sayarwa, ya zo ya yi rantsuwa akan ƙarya bayan la'asar, ya yi rantsuwa akan ƙarya, malam, ya ce ba Allah ba zai kalle shi ba. To ka gani, ashe akwai hatsari mutum ya zo bai cancanta ba saboda kuɗinsa ko saboda kawai kana ganin kusancinsa da kai, ka san ba mutumin kirki ba ne, ka san bashi da amana, ka san aikin nan ba zai iya ba, ka ce kuma za ka ɗauki ƙuri'a ka bashi.
Mm. Mm. Mm.
To ƴar uwa musulma, ki sani wallahi za ki tsaya a gaban Allah ranar gobe kiyama. Wallahi ko da mahaifinki ne, wallahi ko da mijinki ne, za ki tsaya a gaban Allah ranar gobe kiyama.
Na'am.
Saboda haka ki je ki kwakwalwanki, ki sani akwai ranar kin dillanci, akwai kwanciyar kabari, akwai tashin kiyama. Wannan ƙuri'a da kike gani kamar zaɓe ce kawai da za a zo a yi, ba za a tsaye da ki ba. Wallahi za a tsaye da ki. Na yi magana ɗazun, akwai waɗanda hakkoki suke kansu. Su wane ne?
Mm.
Na farko na ce akwai mahaukata, na ce akwai marasa lafiya, na ce akwai 'yan gudun hijira, na ce akwai yara da ba su kai ba, na ce akwai tsakki. Malam, duk waɗannan hakki yana kan wannan ƙuri'a naki.
Eh.
Akwai waɗanda ma suna da lafiyan da komi, ƙuri'arsu, takardar zaɓensu ta samu matsala. Don haka dole ki yi ƙoƙari ki yi zaɓe don Allah, ki yi zaɓe don Allah, kuma ki haɗa da addu'a. Wannan shine position ɗin, malam.
Na'am. To ya za ta yi zaɓen, malama, bayan ta samu wanda take so ta zaɓa?
Yawwa,
To ta wace hanya za ta yi zaɓen?
madalla. Zaɓe yadda za ka yi kuma, malam, bana an samu matsala a takardar ballot paper, watan takardar da ake danna wanda ake zaɓen, an samu matsala. Matsalar da aka samu shine ba wai matsala ba ne, jam'iyyu ne suka ƙaru.
To ba wata babbar matsala ba ce.
Eh, jam'iyyu ne suka ƙaru, malam.
To. Na'am.
Shekarar da ta shekaru 4 da suka gabata, 2015, shekara 2015, jam'iyyu ba su fi 30 da wani abu ba.
Eh.
Yanzu sai aka samu jam'iyyu 91.
91.
91 nan da aka samu, eh, 91 ne yanzu, 91 ne, malam.
Na'am.
To 91 nan da aka samu, sai wurin da zaki danna a zaki zaɓa wanda kike so din, watan akwatin nan da ake sawa inda zaki zaɓa wanda kike so, sai ya zama ƙanana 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 ƙanana, ya zama ƙanana, wanda idan zaki sake babban yatsa ki danna shi inda kika saba yi a waɗannan shekarun da suka bata suka gabata, to zai taɓa layi biyu, zai taɓa layi biyu.
Oh.
So that means abun ballot paper zai zama invalid, watan zai lalace kenan, ba zai amfani ba.
Eh.
Da fatan ka fahimce ni, malam. Ba zai ka sai suka ba da shawara za ki yi amfani da yatsunki da manuniya da babban yatsa, amma a tsaye, malam, a tsaye, malam, ka gwada musu a tsaye za a yi amfani da shi, ba a kwance ba.
Na'am. To. A ba za a ɗan sauya ba, a tsaye.
Yadda yatsanki manu yawwa, a tsaye, yawwa, a tsaye zaki, inda zaki dan dangwala kankani ɗinki kankani ki dan sa, kuma bayan kin dan dangwala kin sa daidai, zaki ga hannun ya dan taba shi kaɗan, sai ki hure shi. Idan kin hure shi, ana naɗe shi kamar tabarma, sai ki je ki sa kenan. Abu na biyu, idan kina da rauni baki iya ba, duk inda wurin da zaki zaɓe Yake akwai waɗannan jami'un guda 91 suna wurin. So idan baki iya ba, ki je wurin ki ce ina neman jami'in party kaza. Duk partin da zaki, ki ce ina neman jami'in party kaza, zai zo ya tsaya ki.
Na'am.
Sannan hukumar zaɓe sun yarda idan har ba za a yi hakan ba, to abin da za a yi shine ki zo da ɗanki ko ki zo da ƴarki wanda kika yarda da ita ba za ta cuta ba, ta zo ta nuna miki daidai inda za ki danna. Wannan shine.
Shi ma an yarda hakan?
Mata masu lalle, na'am.
Shi ma an yadda ki zo da yarki wadda za ta nuna miki, wannan ba laifi ba ne?
Ba laifi ba ne, saboda ya yi ƙanana bana malam, ba laifi ba ne.
To idan tana da lalle, ta sa lalle fa, zai barta ta dangwala sosai kuma yatsan zai fita koko zai kawo matsala?
Yawwa, idan mata tana da lalle, kar ki ce bara ki je ba. Akwai spirit ɗin nan da ake goge ciwo da shi malam. Spirit da ake goge ciwo da shi, idan kika samu auduga da wannan spirit ɗin kika goge lallen ki zai fice.
Wannan spirit na Na'am.
biyu. Na
Spirit yakan goge
da ake ne.
Ina jin ki malama.
Yawwa, spirit ɗin za a samu spirit da auduga sai a goge yatsun, yana fita. Ɗaya kenan. Abu na biyu da zaki yi kuma shine zaki samu ko tokan nan da ka sani malam, idan aka sa toka aka bar shi wani lokaci ya tsare, shi ma ana gogawa da shi yana fita, zai fita. Sa'annan wani hannun kuma wani lokaci zaka samu da datti sai ya ƙi shi ma, ba lalle ba amma yayi datti sai ya ƙi. So muna ba da shawara wa mata, idan za ki je ki samu wannan spirit din da audigan ki tafi da shi. Idan kika je da shi sai ki goge, saboda in za a samu matsala kin goge. Sannan kuma ki bi doka, a matsayin ki na ya mace ki bi doka. Kar ki je a wurin da ake yin zaɓe ki riƙa ce a'a ni wannan na zaɓa, a'a ni ban zaɓa wannan ba, a'a wannan ya fi cancanta. Ba wuri ba ne na cece ku ce, ba wuri ba ne na musu. Abin da ya kai ki shi za ki je ki kame bakin ki. Abin da ya kai ki shi za ki kare mutuncin ki da kimar ki. Wuri ne wanda akwai maza akwai mata. A matsayin ki na mace mai kima mai daraja, ki kare kanki daga wani abin da zai zame miki masifa. Sannan idan ƴaƴanki sun isa zaɓen nan, abin da ya kamata ki shine ki tabbatar da kin kare hakkinsu na musu nasiha na gari. Abin da ya biyo baya shine malam, wasu masu takarar nan, wasu masu takarar zaɓen nan, abin da suke shine suna ba wa 'ya'ya kuɗi, su 'ya'yan mutane kuɗi, su ba su ƙwaya su sha.
To shi ke, to idan malama, Da fatan za mu ɗan je hutun rabin lokaci mu dawo sai mu ɗora a nan yaran da ake ba ƙwaya ko kuma kuɗi su zo su raba ma mutane, su kuma mu ji wace waina suke takawa, sannan ya za a magance wannan mushkilar.
Na'am. Insha Allah.
To za mu je hutun rabin lokaci.
Dausayin mata, shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na dausayin mata.
Motsa jiki na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya ya kamata na motsa jikina? Da wani mataki ne zan fara?
Komai na duniya sai da lafiya, domin ita ce uwar jiki. Ya ya kamata na kare lafiyata? Ya ya kamata na yi amfani da magani?
Ɗan adam yana buƙatar shawarwari a rayuwarsa ta yau da kullum domin inganta ta.
Taɓa kiɗi, taɓa karatu. Rai dangin goro ne sai da ruwa. Don haka za ku ƙyaƙyata kuma za ku nishaɗantu.
Muna ɗauke da labaran duniya, musamman nahiyar mu ta Afirka da ma ƙasashenmu na Hausa.
Duk wanda yake son takama ya hau dokin arzikinsa. Allahn da ya yi ka, shi ya yo yarenka ya sa sirri a cikinsa. Muna ɗauke da nazarin harshen Hausa domin sanin sirrinta, fasaharta, adabinta da balagarta.
Ku kasance tare da mu a cikin shirin Afirka a Yau.
Dandalin matasa.
Domin sanin burace-buracen matasa da Matsalolinsu da kuma hanyoyin magance su. Ku kasance tare da mu a cikin shirin mu na Dandalin Matasa na Africa TV 3.
Dausayin mata, shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na dausayin mata.
Na'am, shiri na Dausayin Mata, shirin da muke tattaunawa tare da Malama Juwairiya Usman daga jihar Bauchi akan tsare-tsaren da za a bi domin tantancewa da kuma saka ƙuri'a ko kuma jefa ƙuri'a. To malama, muna bisa ga bayani akan cewa akwai waɗansu da suke turo yaransu ko da kuɗi ko kuma da ƙwayoyi ko da mi kika ce, ban ji sautin sosai ba.
Ina bayani ne akan wasu shugabannin idan sun fahimci cewa su ba su ma cancanta ba, ba su ma san me za su yi ba, sai su nema su ɗauki kuɗi da ƙwaya da makamai su ba wa 'ya'yan mutane.
Na'am.
Su ku 'ya'yansu da dangin su da suke ji da su sun fita da su ƙasashen ƙetare, ba ma za su zo su musu zaɓen ba. Kaga sun ɗauki matansu, 'yan uwansu, sun gudu da su, sun je sun aje su, sai su bi 'ya'yan mutane, malam.
Su matan nasu da 'yan uwan nasu kwata-kwata ba za su yi jefa ƙuri'a ɗin ba, kusan za a kai su waje ne sai an ƙare a dawo da su.
'Ya'yan mutane na Sai an ƙare da su a dawo, sai an ƙare. Dan sun san idan ma su ba za su ci ba, to duk abin da zai faru, malam, ya faru.
Na'am. To.
Saboda haka za su sai makami, za su sai ƙwaya, za su haɗa abin da duk da ka sani za a yi don in ba su suka ci ba, to duk wanda ya ci masu haɗa husuma.
Na'am. Eh.
To gaskiyar al'amari ina kira da babban murya.
Na'am.
Wannan dai shugabanci amana ce.
Mm.
Allah subhanahu wata'ala zai tsaye da mu ya tambaye mu game da shugabancin nan, game da ku mu kuma da muka yi zaɓen nan.
Mm.
Mu sani cewa wallahi wallahi ba abu ɗaya za idan yau kika duba a matsayinki na mace ko a matsayinka na ɗa namiji, kana duban kanka kawai.
Eh. Mm. Mm.
Akwai ƴaƴanka, akwai rai, akwai mutuwa. Wata rana za ka kwanta ka mutu. Wannan ƙasa ne da muke ciki, ƙasan mu ce ga baki ɗayan mu.
Eh. Mm.
Idan mun cuce duk wanda muka cuce su wajen shugabanci, mu sani Allah zai tsaye da gobe kiyama kuma zai tambaye mu.
Mm.
Sa'an nan babu ƙasa ko babu a'a wuri da zai ci gaba idan an nakasa matasa.
Na'am.
Idan an nakasa matasa, to an nakasa al'umma ne gaba ɗaya.
Gaskiya.
Domin waɗannan matasan su ne manyan gobe, da su za alfari gobe, saboda su ne kuma za su kibanci al'amarin waɗannan da suke yi shugabanci yanzu, nan gaba su za su yi.
Mm.
Idan an ɓata musu rayuwa, malam, to an ɓata wa al'umma ne ga rayuwa.
Mm.
Don haka abin da zai zame mana alkhairi shi za mu yi.
Gaskiya. Na'am. Na'am.
Wannan kenan.
To.
Abin da ya biyo ba, akwai waɗanda su ba za su iya yin a takara haka kawai ba, sai sun nemi kayan kawunan mutane, su nemi harshenan mutane, su nemi idan mutane.
Na'am.
Saboda haka sai kaga ana yawa yawa, ana ta kidnapping, ana kashe mutane, ana yanke mutane, ana waye waye.
Eh.
Kaga an cire ido, kaga a'a an bi al'aura, kaga a'a an bi nonon ya mace an yanke, ba don komai ba, don neman ci gaba.
Mm. Mm.
Wannan ba ci gaba ba ne, domin ci baya ne.
Na'am. Eh.
Duk wanda ya ce zai je ne don ya kisa, don ya wani abu, wai don ya yi tsafi ya samu shugabanci, ya san ba don yake yi ba, kuma wallahi zai tsaya ranar gobe kiyama.
Mm.
Sa'annan mu ji tsoron wannan ranar, malam.
Mm.
Wani rana ne? Ranar da annabi ya ce sahabbansa yana cewa wane ne fallashashe? Da suka ce fallashashe shine wanda ba shi da kayan kuɗi, ba shi da kuɗi kuma ba shi da kayan kuɗi.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ba shine ba.
Na'am. Haka ne.
Fallashashe shi wanda zai zo ranar gobe kiyama, sallarsa ta yi, zakkarsa ta yi, waye waye, amma ya zage wani, ya cuce wani, ya ci naman wani, ya ci amana, ya cuce kuɗin, ya yi waye.
Na'am.
Wannan shine fallashashe, domin za a ƙwace ayyukansa na karkaf, a biya duk waɗannan ayyuka.
Na'am. Shine shi. Na'am.
Domin ranar gobe kiyama babu abin da za a biya aiki da ba za a biya wanda shi sai aikin ka mai kyau.
Na'am.
To kaga wannan ya zama abin da zaka tsaya gobe.
Yawma la yanfa'u malun, ranar da dukiya ba ta amfani.
Illa man atalla bi qalbin salim.
Na'am. Sai aiki na ƙwarai.
Yawwa, ka gani, illa man atalla bi qalbin salim.
To malama, ba
Na'am.
saboda la'akari da lokaci malama, sai mu tsallake mu je zuwa wajen tambayar ita 'Yar uwa mace idan ta ƙare jefa ƙuri'arta, mi za ta yi? Menene ya rage mata? Menene ke gabanta? Za ta tsaya sai an gama ƙirgawa ne ko kuma za ta koma gida ne?
Madalla, idan kin gama dangwala zaɓenki, ki kama hanya tiryan tiryan, ki kama hanya ki gida, domin a tsare a raka ba naki ba ne, na maza ne.
Na'am.
A tsare a raka a ƙirga a yi waye ba naki ba ne, na maza ne. A matsayin ki na musulma wanda kike da masu kare ki, misali maza suna nan, su ba abin da ya dame su in an ce sati za a yana kirge, suna nan ba su da wani rauni. Allah subhanahu wataala ya musu bai wanda za su iya tsayuwa su yi wannan. Ke ku a matsayin ki na mace, lokacin ka kaɗa ƙuri'ar ki naki ya ƙare kenan, sai ki kama hanya ki tafi gida a nutse. Kar ki tsaya faɗa da wata ko ki tsaya cece ku ce kina cewa ainihin jam'iyyar nan na zaɓa, a'a wancan mai jam'iyyar kaza, ki tsaya kina zagin mutane ko kina faɗan abubuwa da ba shi ne ba.
Gaskiya ne.
Ki tabbatar kin zama mata mai kame kanki, mai tsoron Allah, ki kama hanya ki gida malam, wannan shi.
Na'am. Na'am. To malama, sai tambayar mu ta gaba ita ce mahimmancin fitar mace zuwa jefa ƙuri'a ko kuma fitar mata zuwa jefa ƙuri'a. Me yake nuna wannan?
Alhamdulillah malam.
Na'am.
Mahimmancin mace ta fita, ƙuri'ar ki ƴancin ki.
Na'am.
Ƙuri'ar ki ƴancin ki, kar ki ɗauka ke mace ce, matuƙar kin kai kaɗa ƙuri'a to ƴancin ki ne.
Na'am.
Ƙuri'ar ki ɗayan nan, guda ɗayan nan zai iya ceton al'umma, zai kuma iya nakasa al'umma. Wannan guda ɗayan, ke ma kina da ƴanci, ke ma ƴar ƙasa ce, ke ma kuma kina da ƴanci kamar yadda ɗan namiji yake da ƴancin jefa zaɓen nan da ƙuri'an nan ya kaɗa ƙuri'a, ke ma haka kike da wannan ƴanci.
Na'am.
Saboda haka daidai ne ki je ki kaɗa ƙuri'anki, amma sai dai inda muka faɗa, ki abinki a nutse kamar yadda kike ƴa mace, abin da ya kai ki shi za ki yi, ki kamo hanyar ki ki dawo gida.
Na'am. Eh. Na'am.
Wannan shine.
To malama, mata tun daɗewa sukan fito a ɓangarora da dama na ɓangaren siyasa, tun daga mataki na local government da na jiha da na federal. Akwai mukamai da dama waɗanda ake ba su, kamar irin mukamai na ɓangaren kuɗi ko kuma na ɓangaren lafiya da dai makamantansu. To har yanzu ma haka ne abun yake tafiya ko an ɗan samu ci gaba game da ƙara musu waɗansu damammaki?
Malam, an samu ci gaba.
To.
Domin a wani lokaci ma za ka samu yanzu haka akwai mata mace da take neman shugaban ƙasa.
To.
Za ka samu akwai mata tana neman mataimakin shugaban ƙasa. Position ɗin da suke kai kansu wanda Allah bai kai su ba.
Na'am.
To mu sani dai shugabanci mace Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta tana da rauni. Akwai abin da za ta iya yi na shugabanci daidai da ya kamace ta. Akwai abin da ba za ta iya yi ba. Akwai abin da idan ta yi kwatanta ma tana shiga hakkin Allah ne.
Na'am.
Domin a matsayin mu na musulmai ya kamata duk abin da za mu yi amfani da ilimi, mu yi amfani da ƙwaƙwalwa, kuma kar mu riƙa wuce gona da iri. Abin da za mu shiga hakkin Allah.
Ilimin ma na'am malama, ilimin ma da za mu yi amfani da shi, to mu fifita ilimin addini na musulunci game da duk abin da za mu yi na sha'anin siyasa, na sha'anin mu'amala, na sha'anin zamantakewa.
Na'am. Yawa.
Mu saka ilimi na addinin musulunci shine gaba, shine jagoranmu.
Kwarai da gaske malam.
Na'am.
Yanzu idan mace ai in Allah subhanahu wataala ya sa tana da ilimin addini malam, wallahi wallahi wani abun ba za ta yi ba. To majority abin da muke shine muna kau da ilimin addinin ne, mu ɗauko wani abu na daban mu sa, mu ɗauko wani abu na daban mu sa.
Gaskiya ne.
To wannan tashin hankali ne. Wani jan kunne kuma da zan yi malam, ina so in jama still, ina so in jama wayannan 'yan takarar kuma kunne.
To.
Kwanan nan wani malami yake ba da wani labarin tashin hankali.
Mazan ko kuma matan ko duka?
Mazan kenan malam, mazan eh.
To.
Masu 'yan takara kenan.
Na'am.
Malam, wani abu ya faru. Yaro ne ya zo ya haddace Alkur'ani mai girma, hafizin Alkur'ani ne. Ya zo yana tambayan wani malami, yana neman yaya Allah zai yafe masa. Ya ce wannan bawan Allah, ya ce bokansa ne, ya ce shi ɗan takarar kenan, bokan ne ya gaya masa cewa ya nemi hafizin Qur'ani ya yi luwaɗi da shi. Kuma aka yi da wannan yaron. Ba an yi da shi, an yi luwaɗi da shi, bai tsaya nan ba sai ce yana ƙara neman wani abu. Zai ɗauke shi, ya ɗauke shi, ya kai shi Saudiya. Ya kai shi Saudiya, yake ka riƙa ɗalibai za su iya riƙa kallon harami yana ayatul kursiyu, shi kuma wannan ɗan takarar yana luwaɗi da shi. Sai bayan yayi Inda suka sauka a Zamzam Hotel, ya tsaya yana kallon harami, yana wannan aika-aika. Shi hafizin Qur'ani yana karanta aikin kursiyu, shi wannan kuma yana masa luwaɗi. Malam, sai da suka dawo hankalinsa ya tashi.
Malama, malama, A hankali kaɗan, sautin ya ɗan yawa, bana ji sosai.
Ga shi ga ilimin addini. Na'am. Na'am.
Shin a lokacin da suke haramin ko a lokacin da suke hotel ɗin waɗannan abubuwan suke faruwa?
A harami malam, idan an je akwai Zamzam Hotel ba?
Eh.
Yawwa. Zamzam Hotel, in aka tsaya a Zamzam Hotel, ina ce ana ganin harami direct.
Sosai.
Yawwa. To a wannan Zamzam Hotel da suke, a ɗakin da suke, ai suna ganin tsakiyar harami.
Sosai.
Suna ganin Ka'aba. To a wannan lokacin ne, yawwa malam, a wannan lokacin ne ya sa shi wannan hafizin Qur'ani ya riƙa kallon Ka'aba daga wannan inda suke a hotel ɗin kenan ba.
Na'am. Eh.
Assalamu alaikum, kana jina mana?
Ina ji.
Yawwa, ya riƙa kallo, ya riƙa kallo, shi kuma ya waɗi da shi. To kaga wannan dan neman duniya.
Eh, to
Shi wannan ya matsayinsa na hafizi wanda Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam.
wato a taƙaice a kiran, na'am, a kiran da za mu yi a nan, na farko dai akwai jahilci, akwai nisanta daga addinin musulunci.
Na'am. Na'am.
Saboda haka mu ba da shawara,
Madalla. To abin nufi a nan, idan mun yi ilimin mu yi amfani da shi.
na'am, mu ba da shawara game da duk wanda ya cancanta ka zaɓa wane ne, shine ka samu mai addini wanda ya san abin da yake yi, ba ɗan sharholiya ba, ko mai neman duniya, ko ne mai neman mulki kowace hanya.
Yawwa.
Tun yanzu wannan kira ne a gare ni da kuma sauran 'yan uwa musulmai, mu guji wani mai mummunan halaye, kada mu shigo da shi ko mu yi sanadiyar ya shigo, ko ta hanyar yi masa addu'a ne, in dai ba ta neman shari'a ba ce, amma ba za mu yi masa addu'a ba domin Allah ya bashi nasara ya zo ya ta fasadi a saman ƙasa, mu ma wannan abun zai dawo a gare mu. Wannan kira ne, Ubangiji Allah shi shiryar da su, shigarar da halayensu.
Gaskiya mu.
Muna cikin muhimmancin fitowar 'yan uwa mata a wajen zaɓe.
Amin. Na'am. Yawa. Malam, mun tsaya ka yawa.
Na'am.
Mace yawa. Ta fito, kar ta ce wai ta zauna ta ce wai an hana ta fita. A'a. Ya kamata mazan su gane cewa su ma wannan abu da suke yi, matan su fito, shi ma ibada ne.
Na'am.
Neman wanda ya cancanta su ma su kaɗa ƙuri'a ibada ne. Dan Allah muna mika babban murya, muna roƙon maza kar su zauna suna hana matansu fita kaɗa ƙuri'a, bai yi ba.
Su ba su su fito,
Sai dai na'am.
su ba su su fito su jefa ƙuri'arsu. To malama, ana nuna min lokaci yana matso muna, saura minti kusan ɗaya. Wace nasifa zaki ga 'yan uwa mata game da fitowa a jefa ƙuri'a ba tare da rikici ba, ba tare da rigima ba? Idan an jefa kuma a koma, kada a yi doguwar kwalliya ko kuma a saka turare ko a sa waɗansu abu na jan hankali, a ji tsoron Allah. Minti ɗaya.
Wannan shi ne kawai, ai malam ta haɗa kawai mu ji tsoron Allah wajen fita, kamar da muka yi bayani, a sanya sutura mai mutunci, kuma a kame baki, sa'annan a riƙe ruwan da za a yi ibada, kar a zauna kuma a yin sallah da abin da za a yi sallah. Allah subhanahu wataala ya zaba mana shugabanni na gari malam, masu Allah, masu bin sunna maki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Amin. Amin. To yan uwa masu kallonmu, a madadina ni da ni shirya na gabatar da Malama Juwairiya Usman daga jihar Bauchi ta Najeriya da muka gabatar tare da kuma masu gidan tibin da masu hotuna da masu sauti gaba ɗaya da 'yan uwa masu kallonmu, Allah shi sa shi cikin mizanin hasanat mu. Ubangiji Allah sake maimaita muna wani lokaci domin kuma a ji mu daidai yadda ya kamata. Assalamu alaikum. Assalamu.
Dausayin mata shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na dausayin mata. Dausayin mata shiri na Afirka TV 3 domin ku ne mata, shiri na dausayin mata.